Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayyuhal ikhwa wal mu'minun wal mu'minat. Darasin mu na baya cikin wannan wata mai albarka mai alfarma na watan Ramadan, muna magana ne akan wato matashiya ko muƙaddima kamun mu shiga cikin karatun, saboda karatun yana buƙatar wannan muƙaddima ne, saboda za a ji an zo da ruwayoyi daga wayansu mutane da sauran al'umma ba su san su ba, ko kuma ba irin wannan sanin suka yi musu ba. Sun san su a matsayin tabi'ai, sun san su a matsayin malamai, sun san su a matsayin manyan mutane, ko sun san su a matsayin jikokin annabi, amma ba su da masaniyar wajabci na tilascin cewa a bi su. Ba su da wannan wato ainihin ilimi ɗin saboda abin da ya faru. Na farko, tashi daga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ainihin almajiransa suka yi bayan wafatinsa, da kuma sanyo wa'annan bayan Allah tun daga shi mahaifinsu Imamu Ali alaihi salam zuwa Imamu Hassan zuwa Imamu Hussein da sauran da ya sanyo su gaba. Saboda hukumomin sun dinga canja hannu daga halifa na farko zuwa na biyu zuwa na uku. Shi ko Imam Ali ma da aka zo da shi, to ba shi ya zauna lafiya ba. Gidan Banu Umayya ya yi yunƙurin cewa sai sun dawo da mulkinsu wanda manzo Allah ya ƙwace ya kawar da shi. To saboda su mulki suke gani, ba sa ganin irshadi ko wani abu mai kama da haka. An ce akwai ruwayan wannan, mutum ya bi tarihi da kyau, sahihin tarihi, zai ga haka nan. Abu Sufyan ya je ya samu kabarin Hamza alayhi salam, aka sallallahu alaihi wa sa shi, ya ce tashi ka gani mulkin da kuka yi rigima da mu, gashi ya koma hannu. Kaga su mulki suke kallo. Kuma ranar da aka yi fatahu Makka, manzo Allah ya shiga Makka, shi Abu Sufyan cikin zuciyarsa ya ruwaita cewa ina ma zan samu jama'a da za su dafa min baya in kawar da mutumin. Sai manzo Allah ya waiwayo ya dafa ƙirjinsa ya ce idan yukhzika Allahu ya Aba Sufyan, Allah ko zai kunyata ka ya Aba Sufyan. Sai ce ai haƙuri ya Rasul, ai haƙuri. Haka kuma ranar da manzo Allah ya shigo a Makka da ƙarfinsa, saboda manzo Allah ya ce ai shela, tunda Abu Sufyan mutum ne mai son mulki, aka ce wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya shiga masallacin Ka'aba ya tsira, wanda ya shiga gidan sai kuri ya tsira. Ya ce ma Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya ce laqad asbaha mulku ibn akhika azima, mulkin dan uwanka ya girma, yau mun ga mulki. Kai Allah, yau Muhammad ya zo a matsayin mai babban mai mulki. Ya ce wai haka ina nubuwa. Ce kai can ba maganar mulki ba, maganar annabta ce, annabin Allah ne. Ya ce to shi. Wato ina so kusanto da kuma da tunanin mutane akan cewa sai da musulunci a raba shi gida biyu, wayannan suka ware ɓangare guda, wayannan suka ware ɓangare guda. Sorry to say, ji bature, ba min al-mu'sif in faɗi wannan magana ne, saboda ba yiwa mutum da baba da mama su yi rigima a cikin gida, ka fito ƙofar gida kana ba da labari, ba hikima a cikin wannan. Da baba ya dambace mama, sai mama ta ɗauko taɓarya, ba hikima a cikin wannan. So faɗan cikin gida da ya faru tsakanin musulunci ba buƙatar a fito shi a yi terere da shi a yaɗa, amma muna kula ina gaskiya take, wace da gaskiya, wane ne zai bi abin da Allah ce ku masu hankali da kuke ku zama tare da masu gaskiya, zuwa ne masu gaskiya cikin biyun nan? Domin da tafiya ta tafiya, a ƙarshe mulki ya koma hannun shi Muawiya bayan ya yi Ali, abubuwa sun kai suka kawo, shi kenan sai mulki ya koma hannun shi Muawiya. Koma mulki a hannun Muawiya, ya shimfiɗa ma ɗansa Yazid, wanda shi kuma shi ne ya zo ya faɗa da gidan Annabi, ya kashe Imami su mutum, Imami Imam Hussein sai ya kashe shi. Sannan sauran mutanen da suka saura, wanda Allah ya ba mu labarin su cewa wa min ahlil madinati maradu ala nifaq, ko Daga mutanen Madina wanda suke gogaggu akan munafunci, wanda surar Tauba ta ɗauko mana da yawa daga cikin su, wa minhum kaza, wa minhum, wa minhum, wa minhum, suna kaza, suna duk sifofin su da bayanan su, surar Tauba ta ɗauko mana. Wayannan mutane, manzo Allah lokacin da ya wafati ya bar mutum 36,000 da kiyasin malamai da masu bin diddigi sun ce Allah ya bar munafukai 36,000. Wayannan munafukai 36,000 bisa wannan kiyasi, daga cikin su akwai wayanda suka gogaggu, kamar da manzo Allah ya ce inna fi ashabi ithna ashara munafiqan, cikin sahabbai akwai munafukai goma sha. Kuma har manzo Allah ya bar duniya ba mu ji labarin sun tuba ba. Bayan wafatin manzo Allah ba su tuba ba, ba su nutse ƙasa ba, ba su haye sama ba, ba su kuma dawo suka goya ma halifan manzo Allah ko halicin gidan manzo Allah baya. To ina suke? Ina wayannan mutanen suke? Mutum 36,000 nan da manzo Allah ya bari a raye kuma munafukai ne, kullum suna neman ya za su yi zagon ƙasan su ga bayan addinin Allah. Ina suka tafi bayan wafatin manzo Allah? Na musulmi da yawa ba su tambaye kansu wannan. Munafukan nan da Alƙur'ani ya zo mana da su, ga su. Jama'a, bayan wafatin manzo Allah ina wayannan mutanen suka shiga? Na farko dai ba mu ji labarin sun tuba ba, sun bar munafunci. Annabi na nan ma ba su tuba ba. Na wasu ɗaiɗaiku jefi jefi sun tuba, wanda ba su wuce a ƙirga su da yatsun hannu ba. Amma mafi yawa ba su tuba ba. Ba kuma da manzo Allah ya bar duniya ba duk sai suka mutu. Ba kuma da manzo Allah ya bar duniya ba duk sai suka yi ridda, suka fita daga musulunci kwata-kwata, suka koma maguzawan su, mushrikan su na da. Ba haka suka yi ba. Ba kuma sama suka hau ba, ba kuma ƙasa suka ritse ba. Jama'a, suna ina? Bai sa musulmi ba sa tambayar kansu? Kuma hadafin su, babban hadafin su shine zagon ƙasa ga wa addini. Very unfortunate. Wanda yake ba dan ina so in faɗa wannan magana. Ina faɗa domin wato mu samu haske na gaskiya. Da Allah ya ce kunu ma'as sadiqin, su waye sadiqin? Ku zama cikin ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah, ku zama tare da masu gaskiya. Su waye masu gaskiya? To Allah ba. To da yake mulki ya koma hannun Banu Umayya, kuma haka suke ganin shi a matsayin mulki, kuma sun gada ma 'ya'yansu, sun yi sai da suka yi halifofi na Banu Umayya guda 17 ɗaya bayan ɗaya. Banu Abbas su kuma suka taso suka ƙwace a hannunsu, su kuma suka yi halifofi 37 ɗaya bayan ɗaya. ‘Ya'yan Annabi kuma suna nan suna ƙaruwa, amma ana wahalar da su, ana karkashe su, ana korarsu, ana tsangwamar su, ana kwazzabar su. Wayannan munafukai su kuma sun samu mafaka, saboda su ne suka sassaƙa cikin wayannan mulki guda biyu na Banu Umayya da Banu Abbas suka shiga ciki. Wayansu da sunan malamai, wayansu daga sunan gwamnoni, wayansu daga sunan dagatai, wayansu aka ba su makamai daban-daban daban-daban daban. To a nan ne ga al'amari ya girma, ba Imam Ali, ‘ya'yansa kuma raunana, bayan ba su da za su yi ko aka kai aka kawo abin da aka yi faru faru. Sai ya ce ma, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tafiya je tafiya, Larabawa su riƙa zuwa suna miƙa wuyansu. Manzo Allah ce hada amul wufud, shekarar tawagu ke, tawaga tawaga, tawagar wani sun zo sun musulunta, tawagar wani sun zo sun musulunta, tawagar wani sun zo sun musulunta. Shi ma sai Muawiya da mutane suka ballowa suna tsoron takobi, suna tsoron kisa da tarwatsawa. Suka zo sai Muawiya na cewa hada am hada abin nan ahlus sunna wal jama'a, ahlus sunna wal jama'a, saboda ana ƙoƙarin mutane cewa su ne akan sunna kuma su ne jama'a. Saboda haka ahlus sunna wal jama'a, jama'a ne su ne waɗanda suka zo suka haɗu tare da shi cikin tafiyarsa. Sunna kuma sai zama su suke riƙe da sunna manzo Allah, su ne suke riƙe da sunna manzo Allah. Sai daga nan aka samu rabuwa gida biyu: wayannan ahlul mabiya ahlul bait da aka fi sani da Shi'a, wayannan kuma ahlus sunnah wal jama'a.
Wanda suke goyon bayan waccan makaranta da halifofi, makarantar halifofi da makarantar Ahlul Bait. Wannan shine nukuta muhimmiya da ya kamata mu fahimta, cewa addinin nan waɗansu mutane sun kasa shi gida biyu. Wa'annan ba su wanda suke da wasiya daga annabi da kuma hujjoji da hadisai, da kuma wa'annan da suka tsoro suka kwaci mulki, suka ganin abin mulki da suka mai da addini ya zama mulki. Munafukai kuma wa'annan su kuma su 36,000 suka narke cikin wa'annan mulki guda biyu, da sunan malamai da sunan kaza suka riƙa rawaito hadisai, wasu masu muzanta annabi, wasu masu muzanta addini, wasu masu naƙasa darajar Ahlul Baiti, wasu masu naƙasa Imam Ali, wasu masu abin nan Isra'iliyat, ɗauko hadisan da jawaban da maganganun banu Isra'ila a shiga cikin addini. Haka dai addinin ya yamutse ya zama yadda ya zama. Kaga su ake matsayin su cewa kowanne su yana da imani. A lokacin Imam Ali wanda suka bi shi Ali ne Imam lokacin da bayan wanda suka bi Imam Hassan ya kama, wanda suka bi shi shi Imam, wanda suka bi Imam Hussein, wanda suka bi Imam Zain al-Abidin, wanda suka bi Imam Baqir, duka hasanan ga sunan, ga sunan, wanda suka bi Imam Sadiq, wanda suka bi Imam Kazim, ga sunan dai kowa da zamanin su, sai da almajiransa da wanda yake bi akan wannan koyarwa, su kuma akan wannan koyarwa. Wannan shine abin matsalar da aka samu, shi ya sanya mutane kyau a musu wannan shimfiɗa kamun a shiga wannan karatu. Wannan karatu na za a kai wayoyi daban-daban daga waɗannan bayan Allah wanda manzon Allah ya ayyana a matsayin khalifofinsa. Za a ji ruwayoyi daban-daban daga hannunsu, tunda manzon Allah ya ce su za su yi muku bayani. La tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum. Kar ku sanar da su ko sun fi ku sani. Ba kuma wanda ke da'awan ya ɗora musu ɗan ba akan allo ko ya koyar da su wani hukunci na musulunci. Bal bil hasil ma, hatta halifofin mutane guda uku nan na farko, kowannen su sai da ya rabu da Imam Ali, sannan mulki sai ya zama lafiya, sannan ya iya addinin ya kawo. Ba don haka nan ba da mutane da yawa sun yi ridda, saboda za a zo mu khalifa da tambayoyin da ba a iya karbawa. Dole a yi nemo Imam Ali ya warware, saboda shi ne manzo Allah ya ce ƙofar, wato shi manzo Allah shi ne birnin ilimi, Ali ne ƙofar shiga ta wannan birni ne. Wanda ke son ya shiga birni ya biyo ta ƙofa, kar ya shigo ta bayan gida. Wato kenan da mutum zai samu iliminsa ta wani hanya ba ta wannan hanya ba, kamar ya zo ta bayan gida ne, kamar ya diro ta katanga. Wanda ya diro ta katanga a gida ya sunansa? Wanda ya shigo ta ƙofa ta bayan ɗaki ya shiga ya sunansa? Ko ba lura ba? Wanda ya shigo ta ƙofa sunansa bako. Bako ya shigo, ya biyo ta ƙofa, an shigo da shi ta ƙofa. Amma wanda ya shigo ta bayan gida sunansa mene? To mutane sun sani. Wanda ya diro ta katanga ya sunansa? Wanda ya shigo ta taga ya sunansa? Amma wanda ya biyo ta ƙofar gida aka shigo da shi ya sunansa? Bako, abun girmamawa. Wannan shine abin da ya sanya na ce zan zaɓi wannan yar muƙaddima kamun mu shiga shi wannan karatu. Wannan ya sanya su wannan masu mulki na ɓangaren Banu Umayya da Banu Abbas sun samu ma'aikata, sun samu marubuta, sun samu malamai wanda suka riƙa ruwaitan masu, hatta tarihi ma aka bibbirkita tarihin, aka rubuta shi da aka ga dama. Sannan kuma addinin ma aka yi masa fasara da aka ga dama. Shikenan aka shiga mulki da sharholiya. Shikenan rashin bin waɗannan imamai da manzo Allah ya shata ya sanya mun shiga cikin halin tasko, al'ummar musulmin duniya ta shiga halin tasko. Da an bi wancan wasici na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to da yanzu ba haka musulmi suke rayuwa ba. Saboda manzon Allah ya yi addu'a cewa Allah ya taimaki wanda ya taimake shi, ya dafa ma wanda ya dafa masa. Kaga wanda ba su dafa masa ba, kaga halin da suka shiga ciki, kaga halin da al'ummar musulmi ta zaɓa. Ba su wannan addu'a ta manzon Allah tana aiki. Kasantuwar musulmi ba su dafa mai Imam Ali ba, ba su bi koyarwar da manzo Allah ya bari a hannunsa ba, kaga halin da al'ummar musulmi suka shiga ciki. Ba kuma ran da Allah din zai dafa musu yadda suke so. Ko ba lura ba. Ɗan ƙaramin misali, ko da yake ba mahallin siyasa muke ba, muna karatu ne na abin da ya shafi ibadat da sauransu. Amma ɗan ƙanƙanin misali da zan bayar wanda zai ɗan haska mu mutane addu'an manzon Allah shine cewa kamar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wadda take dafa ma Imam Ali, tana bin koyarwarsa, kaga inda Allah ya kai ta yanzu, ta zama super power a cikin duniya, ta gagara. Kamar Hezbollah a Lebanon, Wanda suke dafa ma gidan manzon Allah da gidan Imam Ali, an waye gari sun gallabi Isra'ila, sun gallabi ma duniyar kafirci. Kamar mutanen Yaman da suka karɓi koyarwar Imam Ali tun farko, suna dafa mishi, gashi sun gallabi ƙasashen Amerika da Birtaniya da sauran ƙasashen musulmi, sun haɗa kai da su, suna yaƙar su shekara kusan 7, su ma sun gallabe su dalilin dafa gidan Annabi. Mutanen Syria, kun ga yadda Syria aka yi mata rubdugu, kun ga yadda mabiya Ahlul Bait suka kore su ƙasa ta ƙasa 130 da wani abu. Kun ga yadda Iraki aka shige ta, ƙasa sama da 100 da wani abu na kafirai, da sunan addini aka yaƙe su. Kun ga yadda Allah ya ba su ɗaukaka, suka kore su, suka riƙe ƙasarsu. Allah ya dafa musu albarkacin koyarwar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka gwama da sauran ƙasashe wanda suke ƙoƙarin su tabbatar da addini ko da sunan addini, wace ƙasa ce cikin ƙasashen musulmi wadda ta tsayu da sunan addini ta iya tsayuwa ɗin? Hatta Saudiya wadda muke alfahari da Makka da Madina a ciki, me ke faruwa da ita? Tana bayan Amerika ne, Amerika ke juya ta. Ko ba lura ba? Kaga dai ƙololuwan addini dai a ce Saudiya, saboda wannan wurin, ba saboda Al Saud ba, amma kaga Amerika ke juya su. Misra, tare da yawan musulminta da tasirinta a duniyar musulmi, ita ma tana ƙarƙashin Amerika da Isra'ila da sauran ƙasashen kafirai, su suke juya su, sun hana musulunci ya tabbata. So, Tunisia ne, Turkiya ne, je ka ko ina ka gani. Saboda wannan addu'a ta Allah sallallahu alaihi wasallam, man khadala khidlan khidlan, Allah ya watsi da mutum, watsi da mutane. Wannan shi ne abin da ya. Wannan ba ya shafi ɓangaren siyasa ko amma ya shafi ɓangaren addini. Mutum ya je za a zo maka da ruwaya sai ba ta da asasi, ko kuma a ce maka ga yayin da za a yi, alhali ba haka manzo Allah ya koyar ba, kuma a ce kuma shi ne addini. Wannan yana nan a cikin addinin nan da yawa. Shi wannan abin kula zan ba da, in ya so Allah a je a yi bincike. Ko wani littafi da ake cewa an-nassu wal ijtihad, ga abin da nassi ya faɗa ko na aya ko na hadisi, ga kuma yanzu abin da ake aiki da shi a cikin addini. Fatawoyi kusan ba za su kasa dubu da yawa akalla a cikin littafi. Littafi ne haka zai kai girman wannan littafi, sunansa an-nass wal ijtihad, zai kai girman wannan littafi. Akwai fatawoyi daban-daban daban-daban, ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da Annabi ya faɗa akan wannan kes ɗin, ga abin da halifa wane ya ce, ko ga abin da sarki wane ya ce, ko ga abin da sahabi wane ya ce. Wanda sahabin ba ka iya tantance shi yana cikin wancan bara gurbin ko yana cikin sahihai, ba ka iya bambance. Wannan shine abin da ya kai mu inda ya kai mu. Ya sanya ko da ma ka kana magana akan karantarwa gidan Annabi, sai mutane suna kallon ka wani abu daban, ce maka dan Shi'a ne, ba a ma sauraron ka, ba a cin yankanka, ba a auren, ba a baka aure, gara ma Kirista da kai, gara ma Yahudi da kai. Wannan abin da suke faɗa kenan. Kuma wannan ya faru ne saboda wannan siyasar da aka shekara sama da dubu ana yaɗa ta, kuma ta yi ƙarfi, kuma ta zauna daram. Wannan shi, amma ba muna magana a dawo da abin da ya ci baya ba, ba ba, amma menene gaskiya? Allah ya ce kunu sadiqin, su waye sadiqin? Shi da abin da muke muna fata Allah ta dace da mu. Kuma ce insha Allah za mu shiga cikin karatu tunda mun yi shimfiɗa, duk da yake shimfiɗa ta yi tsawo. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli. Za mu fara ne da ainihin abin da ya shafi su darare na shi watan Ramadan da wata. Amma an san cewa wata yakan tsaya. Wannan yana cikin maganan fikihu ne wannan. In an koma muna ƙoƙari mu samar da faɗi falaloli ne. Wato falalolin watan Ramadan da ayyukan da ake so a lissafta da sauran irin makamanta wannan. Amma abin da ya shafi hukunce-hukunce da fikihu, wannan yana cikin littattafan fikihu. Sai a koma cikin littattafan fikihu domin a samu ƙarin haske. Amma muna magana ne akan falala, mutum zai iya ƙara samun matsayi a wurin Allah. Mutum zai iya ƙara wato ainihin asusunsa na lahira ya ƙara cika shi a cikin lokacin Ramadan. Abin nan.
Saboda haka maganan ko daren farko tsayuwan wata ko rashin tsayuwan wata ko 29 ne ko 30 ne ko wane ne, wannan a koma cikin fikihu, a nan ne za a warware wannan matsala ɗin. Amma a matsayin falala, in an tabbatar da cewa wannan shine daren Ramadan, daren ana wato Ramadan, rana ta faɗi, wata ya tabbata, a wayi gari ya zama ranar Ramadan, 1 ga watan Ramadan. To menene ya kamata mu yi? To aka ce a shi wannan dare na wata, in Allah ya tabbatar da shi ya tsaya, to ana so mutum bayan ya yi gama sallolinsa na magrib da isha'i, ya yi nafilfilinsa, to ana so kuma ya ƙara da wasu nafilfili ɗin. Almisali, ana so ya yi, akwai nafilfili da yawan gaske. Akwai raka'a huɗu, a kowace raka'a za a karanta Fatiha, sai a karanta qul huwallahu 50 50 a kowace raka'a, a matsayin neman ƙarin falala a wannan dare da ake cewa gobe 1 ga watan Ramadan. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwa da aka rawaita daga makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Akwai kuma sallah raka'a huɗu, wadda kuma kowace raka'a ana so a karanta Fatiha da inna anzalna 20 20, raka'a huɗu ke, kowace sallah raka'a biyu sai a sallamce. Amma dai a karatu za a karanta Fatiha, raka'a farko Fatiha, inna anzalnahu 20, sai kuma raka'a ta biyu a sallame, sai raka'a ta huɗu shi ma hakan a sallame. Akwai kuma raka'a abin nan 10, raka'a kowace raka'a Fatiha da qul huwallahu 50 50, shi kuma in mutum yana iyawa. In mutum ya duk sai ya yi duka, in kuma ba iya sai ya zaɓi wanda yake iya yi, ya zama ya fara da falala a wannan dare na tsayuwan watan Ramadan. Sannan akwai raka'a biyu, kowace kuma za a karanta Fatiha kowace raka'a, qul huwallahu 50 50. Bayan ya gama sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ya kammala kenan. Shi kuma sau 100, sau 100 zai faɗi wannan salati ɗin. Sannan akwai raka'a huɗu, kowace kuma za a karanta Fatiha da tabarakal ladhi biyadihil mulk a kowace raka'a. Sannan akwai raka'a huɗu, kowace za a karanta Fatiha da kuma inna anzalnahu 13 uku. Sannan akwai raka'a biyu, a kowace raka'a za a karanta Fatiha, qul huwallahu 10 10. Sannan bayan ya salamci ya ce subhanallah, subhanallah sau 1000. Akwai raka'a shida wanda zai yi tsakanin magrib da isha na wannan dare, kowane ana karanta Fatiha da ayatul kursi bakwai bakwai. Sannan bayan ya gama ya faɗa sau 50 Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sannan akwai raka'a 20, a kowace raka'a zai karanta Fatiha, ya karanta qul huwallahu 30 30. Akwai raka'a biyu kuma, a kowace raka'a Fatiha, inna anzalna 20 20, abin inna a'tainaka ba inna anzalna, inna a'tainaka al-kautsar 20 20. Akwai kuma raka'a takwas, kowace raka'a za a karanta Fatiha da inna anzalnahu 30 30. Akwai kuma raka'a huɗu, a kowace za a karanta Fatiha da qul huwallahu 50, 25 biyar, 25, 25 biyar. To shi kenan, mu takaita akan wannan. Akwai sauran sallolin ga su nan da yawan gaske. Wannan yana daga cikin abin da ake so a shiga watan Ramadan da shi. Idan mutum ya shiga watan Ramadan da wannan falala mai yawa, ya zaɓi abin da yake yi, ya yi duka, falillahi alhamdu, ba zai yi duka ba, ya zaɓi abin da ya sawwaka gare shi ya yi ƙari bisa ga abin da dama yake yi da shi. Wannan kenan. Wannan kaga ruwayoyi ne da aka samu daga su wa'annan Ahlul Bait da muka yi magana akan su, a'immatu Ahlul Bait guda 10. Ba wani wanda ya faɗi ra'ayinsa ko wani malami da ya faɗi ra'ayinsa, ya ciro ne daga wajen imami. Nan an takaita ne saboda ba a son abin da ɗin ya tsawo, saboda haka sai a takaita. Amma in za a bi sanadin a ce kaza wani kaza wani kaza, zaka ga ya dangana da wani imami daga cikin wannan halifofin manzon Allah nan guda 12, wayanda suke manzon Allah ya ba su garantin wato ainihin ba sa sabo ba kuma su ɓacewa. Wannan shine abin da ya shafi dare na farkon watan Ramadan. To sai mu je kuma abu na gaba, shine wanda ake abin nan yinin farko na watan Ramadan.
Ana buƙatar ranan in gari ya waye mutum ya yi wanka, sannan kuma ana buƙatar mutum ya yi sallah. Akwai sallah da ake ce ma rakatai salatu awwal shahr shuhur was sadaqatu ba'dahuma. Wato duk watan da ya tsaya cikin watannin nan 12, ana so radda wata ya tsaya da safe mutum ya sallah raka'a biyu, ya karanta wasu addu'a. To ita wannan sallah ana ce mata salatu awwal shahri. Mutum zai samu kariya da iyalansa da dukiyarsa da mutuncinsa da duk abin da Allah ya mallaka masa a wannan tsawon wannan wata ɗin. Ita wato kaman wani rigakafi ne, kamar shi wani rigakafi ne. Ga ta nan kaman haka wanda ake karantawa kowane ranan abin nan wata, wanda za a karanta ta qara'u fi raka'a al-ula ba'da al-hamdi surat at-tauhid 30 marra. Bayan ka karanta Fatiha sai ka karanta qul huwallahu sau 30. Ta biyu kuma bayan ka karanta Fatiha sai karanta inna anzalnahu sau 30. Sannan kai ruku'u, sannan kai sajadu. Bayan ka gama sallah ka salamce, ka yi addu'o'in da suka sawwaka gare ka, da jan tasbaha da sauransu, kuma ga sai ka karanta wannan addu'a ɗin kamar yadda ya tabbata. Sai mutum ya samu ya yi sadaka a wannan yini ɗin na 1 ga wata. Kowane wata ne wannan. Ramadan bai bambanta daga wannan watan. To in kai haka, to Allah ta'ala ka sayi lafiyanka daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, wato an ka samu aminci.